Wanda ya fi kowa jin daɗi a cikin mutane shi ne wanda bai damu da sha'anin mutane ba. Ba duk wanda kake so ne yake amfananka ba, ba kuma duk wanda kake ƙi ne yake cutarka ba. Wuƙa, ko da mai laushi ce, yanka take yi. Magani kuma, tare da ɗacinsa, ana samun waraka a cikinsa. Idan ka ga mutum yana tsarguwa da shiga cikin mutane, to maha'inci ne. Idan ka ga mutum yana fushi a wurin jayayya, to mara hujja ne. Idan ka ga mutum yana faɗa, to ba shi da abin faɗi ne. Shi mai gaskiya baya jin tsoron jama'a, mai hujja kuma baya fushi, mai abin faɗa baya faɗa. Da zarar ka ji ƙirar wayarka, ka san wani yana son magana da kai ne, kamar haka ne da ka ji kiran sallah, ka san cewa Ubangijinka yana neman ka. Kada ka sanya karɓar kiran mutane ya fi maka muhimmanci a kan kiran Allah. Sirri kamar dafi yake a cikin zuciyar mace. Idan ba ta fito da shi ba, sai ya kashe ta. Yana da kyau ka san inda za ka ɓoye sirrinka. Allah ya ba mu dare mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.